إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara tattara haɗuwar mu a wannan masallacin na Masjid Da'wati wal Irshad a nan anguwa ta Cité Dipte a nan birnin Niamey, domin ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram da muke karantarwa a kowace rana ta Juma'a. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu da faɗin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi, samu hawar ta farko in lokaci ya isa sai mu ba da ta biyun. A tambaya ta farko, wani dan uwa ne aka tambaye shi ma yake to zai tambayi ni. Ni ma da aka tambayi na ɗaukaka tambayar zuwa wanda suke sama a gare ni. Tambayar akwai tashin hankali a cikinta. Shine wai wani bawan Allah ne da yake rayuwa da yake diga a ƙasar Cote d'Ivoire. Ya yi shekara 2 rabon shi da gida, ya dawo sai isko matarsa da sabon jinjiri ta aihu. Lokacin da ya zo kuma aka ce shi zai yi biki, ma'ana dole shi zai ma wannan yaron biki. Haka aka hukunta a wurin alkali da kuma malumai na garinsu na ƙauyensu, haka suka ba da fatawa. To shine yanzu yake tambayar wai shin haka nan ne shi zai ma wannan yaron bikin ko ba haka ba? To ni ina tunanin abin da ya sa malaman da suke a can suka ba da wannan fatawar shine suna koyi ne da wasu malumai wanda suke da irin wannan ra'ayin, kuma mafi yawancin masu irin wannan ra'ayin suna rayuwa a ƙasar Pakistan. A ƙasar Pakistan da kuma wasu garuruwa na India akwai nau'in aure da suke yi da ake ce ma zawaju sirwal. Me ake ce ma zawaju sirwal? Shine mutum ne zai yi aure, dama sun saba da yawa daga cikin suna diga. Mutum ne zai yi aure, sai idan zai tahiya a wajen digarsa zai yi shekaru, shekara 5 ko abin da ya hiya da haka ma. To kamin ya tai sai ya bar wandonsa akan gadonsa da yake kwana shi da iyalinsa. Idan ya bar wannan wandon zai tahiya a wajen diga, sai ya kasance dalilin wannan wandon duk aihuwar da za ta yi to zai kasance ɗiyan nashi ne. An gane da kyau ko? Zai kasance ɗiyan nashi ne. Kuma suna dogara ne akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwaladu lil firashi wa lil ahiril hajar. Ma'ana idan mace ta yi zina ta samu ɗa, to wannan ɗan ba za a danganta shi ga wanda ya mata cikin ba, za a danganta ɗan ga shinhiɗa, sai a ce wannan ɗan shinhiɗa ne. An gane da kyau ko? To wannan shine dalilin su. Kenan ina tsammanin irin wannan fatawar ce suka yi aiki da ita. Kamar yadda akwai wani ɗaya daga cikin malumai da yake ba da labari, a anguwarsu akwai wani ɗan ƙasar Pakistan da yake shi aikinsa shine gadi. Yana tahowa sai ya haɗu da shi akan hanya ya ba shi halawa. Su sun saba idan aka musu aihuwa suna ba da halawa, suna rarraba halawa, sai suna yin albishiri sun samu ƙaruwa. Yana tarraba halawa ya ba wanda malamin halawa, ya ce masa lahiya, ya ce ai na samu ƙaruwa a gida. Ya ce sai ya yi mamaki, ya ce to wannan mutumin ko aure a wannan garin? Sai ya ce masa aure kai a nan garin? Sai ce a'a, ai ban ba ni da aure a nan, matata da take can gida. Ya ce to ai sani na rabona da kai, rabonka da gida shekara 2 baka koma gida ba. Ya ce eh haka, shekara 2 ban koma gida ba. Ya ce kuma yanzu matarka ta aihu? Ya ce eh. Kuma ɗanka ne? Ya ce eh ɗana ne. Ya aka yi haka? Ya ce ga yanda malaman suka ba su fatawa a can. An gane da kyau ko? Kai kana can wajen diga shekara 5 ko da kake komawa ka samu ɗiya biyu uku kana murnan ga ɗiyanka, alhali kun ba maniyinka ba ne. An gane da kyau ko? To kun ga wannan ittifakan wannan ra'ayi ne wanda yake marjuhi.
Ma'ana magana mafi inganci shine wannan dan ba nasa ba ne, tunda shi ya tabbata da cewa ba shi ya, tunda shekara 2 ka san da cewa ba za a ce mace ɗaya kwanta mata shekara 2 a cikin ciki sai zakko shi sannan ta aihi ɗan. Kenan tabbas zina ne ta yi ta samu wannan ɗan. Kenan wannan ɗan ba nashi ba ne, ɗa ne na zina, kuma baya dole akan sai ma wannan ɗan me yake da suna a biki. Kuma sai dai wannan zinar ba za ta iya, ba dalilin wannan zinar da ta yi ba auren su zai lalace. Ma'ana auren su yana nan sai in ya so ya roshe auren, amma dai ɗan ba nasa ba ne, kuma ba zai yi biki ba. Wannan shine maganar da fatawar da malamai suka ba da akan wannan mas'alar. Wannan shine kenan a taƙaice. Idan muka zo a ƙarshen karatu insha Allah akwai ɗan faɗakarwa da zan yi, wanda wani abu ne shi ma da ya tinkaro wannan ƙasar tamu, wata fitina ce wadda ya kamata a ce an sanar da jama'a gaba ɗai. Allah ya sa kai in manta mu yi bayanin ta a ƙarshen karatu insha Allah. Kenan idan ba manta ba a yau za mu tashi a har yanzu muna a cikin babul wudu. A yau za mu tashi hadisi na me yake da suna Jabir bin Abdullahi ko? Jabir bin Abdullah shine hadisin da za mu tashi, hadisi na 16 a cikin wannan babin. Mala yake cewa wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su shi da ma'aifinsa, fi sifatil wudu'i dan fi sifati hajjin nabi sallallahu alaihi wa sallam, dangane da siffa ta hajjin manzon Allah. Qala ya ce qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa ya ce ibda'u bima ba da Allahu bih, ku fara da abunda da shi Allah ya fara. Akhrajahu an-nasa'i, al-imam an-nasa'i ya hutar da shi hakaza, hakan ga bi lafzil amri, da lafazi na umurni. Wa huwa inda muslimin, amma shi wannan hadisin a wajen Muslim bi lafzil khabari, ya zo ne da lafazi na labari. Ban sa an gane da kyau ba. Ibda'u bima ba da Allahu bi, fi'lul amri ne ko umurni ne, ku fara da abunda da shi Allah ya fara. To wannan shine lafazin na Nasa'i. Yace a wajen Muslim ya zo ne da labari na al-khabar. An gane da kyau ko? Ma'ana labari ne ake badawa, manzo Allah ya fara da abunda Allah ya fara. Kenan a lafazi na Imam Muslim ya zo ne akan fa ba da bima ba da Allahu bi, sai manzon Allah ya fara da abunda Allah ya fara da shi. An gane da kyau ko? Shine lafazi na amr a cikin riwaya ta Imam Muslim. Lafazi na khabar, labari, ina ana ba da labarin abin da manzon Allah ya yi ne, amma shi a wannan lafazin umunni ne. To a wannan hadisi me alakar sa da babi na arwallah? Malam ya kawo hadisi a wajen aikin hajji, manzon Allah ya ce ku fara da abun da shi Allah ya fara. Me manzon Allah yake nufi a nan? Inna safa wal marwa. Manzon Allah ya fara da mi? Da safa. Kinan kuma sai ku Allah ya fara da safa a cikin zanuwa dai na aikin haji, kuma sai ku fara da mi? Ku fara da safa. Shi yasa sai manzo Allah sai ya fara da safa sannan ya zo ina? Sannan ya zo marwa. To me yake da suna dalilin da ya sa malai kashi a wannan babin? Malamai suka ce dalilin da ya sa malai kashi a wannan babin dan ya nuna muna haka ita ma arwalla za mu fara ne da abun da shi Allah ya fara. To da me Allah ya fara a wajen arwalla? An gane da kyau? Ban sa ana gane da kyau ba. Da me Allah ya fara a wajen arwalla? Ku kawo ku karanto ayar. A idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Da huska Allah ya fara. To malam ya ga wannan ne zai nuna muna a arwalla ma za a fara da abun da Allah ya ce a fara da shi. Za a fara da me? Da huska. To da huska ake farawa? Matsala ko? To amma matsala a wajen ku ko a wajen wanda abin ya rikice ma. Jayyid. Idan aka zo farkon arwalla mu ya ake fara? Da hannu ake fara ko? So nawa ake wanke su? Sau uku. To sai aka ce maka wannan yana daga cikin asalin arwalla? Baya daga cikin asalin arwalla. To abu na biyu bayan wanke huska me ake yi? Kurkure baki. Baki huska ne? A huska ne. An gane da ko? To nan ne amsar take. Shi yasa asali da mutum zai zo wajen arwalla bai wanke hannunsa ba, kawai ya fara kurkure baki ya shaka ma hanci zuwa can, arwallar shi ta yi ko ba ta yi ba?
Ta yi, domin wanke hannu da farko baya daga cikin mi, baya daga cikin arkanus salat. An gane da kyau ko? Wanke hannu da manzon Allah ya ce a yi don saboda ka rage kazamta ne, don kada farko ka fara kai ruwa a cikin bakinka hannunka yana da mi, yana da kazamta. Shi wannan min babin tanzihi ne, min babin nazafa. Kina Allah ya ce ku fara da wanke huska, huska daga cikin ta baki da mi da hanci. Shi yasa ko ga an samu daga cikin wasu ƴan ƙalaƙato wanda in suna arwala ba sa wanki, ba sa kurkure baki da mi da hanci. Suka ce Allah ya ce faghsilu wujuhakum, to huska aka ce. Alhali kuma a larabce idan aka ce alwajhu shine duk abin da yake mi yake horkon matsirar gashi zuwa abin da ya kusan kunne zuwa abin da ya wajen geme, dukkan shi ana ce mishi mi huska. Kenan baki na ciki, hanci na ciki, idanu su ma suna ciki. An gane da kyau ko? Shi yasa idan ka kace ba za ka yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to tabbas ka kaɗe ba addini ba za ka yi, sharholiya ce za ka yi kamar yadda suke yi. Kenan wannan shine ma'anar wannan hadisin. Dan haka a lokacin me yake da suna muna horko horko, ko da yake har yanzu horko horko muke a wajen neman ilimi, akwai wasu mutane da nake ganin in sun zo horkon abin da suke shine sai su fara kurkure baki. Idan sun kurkure baki sannan su fara wanke hannu. Kuskure ne, amma wannan bai kai ga yami ba, ya lalata musu da arwalla. Amma in kana horko horko sai ka ce wannan bai iya arwalla ba, arwallar shi ba ta yi ba. An gane da kyau ko? Asali arwallar shi ta yi, da a ce ma bai wanke hannu ba, domin ya suke yi, mutum zai zo sai ya zuba har ruwa cikin baki sannan ya fara mi, ya fara wanke, sai a ce da ya saba ma sunna, amma dai mi arwallar shi ta yi. Kenan shine ma'anan nan manzo Allah yana umurni mai mu fara da abin da Allah ya fara da shi, shine wanke huska. Shi kuma baki yana a cikin huska dan kada abun ya dame maka da kai. Wankin hannuwa su kuma sunna ne. Shi yasa kenan Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon Allah da kansa ya umurce mu fara da abin da shi Allah ya fara. Hadisi na gaba yake cewa wa anhu, har yanzu da gare sa shi Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, qala ya ce kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance idza tawadda'a, idan yana arwalla, adaral ma'a, yana kwarara ruwa ala mirfaqaihi, akan karan hannunsa. Sai malai ce akhrajahu ad-Daraqutni, al-imam ad-Daraqutni ya rawaito sa bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. An gane da kyau. Idan aka ce imrarul ma shine ma'ana yana nuhin manzo Allah zai haka sai ya kwararo ruwa ba tare da yami ba, ba tare da ya goga ba. Kenan kuma kai tsaye wannan hadisin ya ci karo da hadisin da manzo Allah aka ce yana mi, yana mi, yana cudawa addalku. Kenan wannan hadisin da'ifi ne na cewa ba a cudawa, kwarara ruwa kawai za a yi. Kenan wannan hadisi ne da'ifi, baya da inganci. Sai hadisi na gaba malai yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karbo daga Abi Huraira yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce la wudu liman lam yadhkur ismallahi alaihi, babu arwalla ga dukkanin wanda bai ambaci sunan Allah akan arwalla ba, shine alaihi. Alaihi huna ad-damiru ya'udu ila al-wudu, alaihi ay ala al-wudu. Kenan babu arwalla ga dukkanin wanda bai ambaci sunan Allah ba wajen arwallar. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Ibn Majah da Ibn Majah, bi isnadin da'ifin, da sanani wanda yake mai rauni. An gane da kyau ko? Jayyid. Wannan hadisin malamai sun yi kai kawo dangane da, malaman hadisi sun yi kai kawo dangane da inganta shi. Akwai malaman da suka ingantar da shi, akwai malaman da suka da'ifantar da shi, amma sai dai abin da yake shahara shine hadisi ne da'ifi. Kenan manzo Allah yake cewa babu arwalla ga dukkanin wanda bai ambaci sunan Allah ba a wajen arwallar. An gane da kyau ko? Amma duk da haka nan, me yake da suna, akwai hadisai wanda suke ƙarfafa shi. Daga cikin hadisan da suke ƙarfafa shi, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko da yake shi ma akwai malaman da suka da'ifantar da shi, kullu amrin dhibalin lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa abtarun. Dukkanin abu mai daraja da ba a fara da bismillah ba, to abun nan ɗebebban albarka ne, baya da albarka. Duk abu mai daraja da ba a fara da mi ba, da bismillah ba. An gane da kyau ko? To kun ga arwalla tana daraja ko ba ta daraja? Ba amma butu in kace tana daraja ma ka ma rage mata kima ne. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Babban misali shine hadisai sun zo karar ingantattu da manzo Allah ya koyar da mu cewa bismillah a wajen cin abinci. An gane da kyau ko?
To, bismillahi, cin abinci mustahabbi ne ko kuma wajibi ne? A kai tsaye mustahabbi ne, akwai lokacin da ya zama towa wajibi, mun taɓa bayanin wannan. Kai tsaye mustahabbi za a ce ko cin abinci. Ita kuma arwala idan za ka yi sallah dole ce ko ba dole ba ce? Dole ce. To da Allah ya za a cewa abin da ba dole ba, dole sai ka ce bismillahi ka yi, sannan a ce abin da yake dole ba sai ka yi bismillahi ba ka yi sa. Hankali yana ɗauka? Hankali baya ɗauka. Kenan mi wannan hadisin ko da yake da'ifi ne, amma hadisan da suka nuna za a yi bismillah ga abubuwa masu daraja suna ƙarfafa shi na sunna mana cewa ashe arwala ita ma ana yin bismillahi bismillahi sai a fara arwallar. An gane da kyau ko? Kamar yadda na faɗa muku wannan hadisi akwai malaman da suka yi aiki da shi suke gani idan mutum bai ce bismillahi ba harkan arwalla, arwallar shi ta lalace, baya da arwalla, sai idan da mantuwa yayi. Wannan shine kenan insha Allah. Sai hadisi na gaba, malai yake cewa wal Tirmidhi, a riwaya ta Imam Tirmidhi, an Sa'id ibn Zaid, daga Sa'id bin Zaid, marmakon daga Abi Huraira, shi kuma a wajen Tirmidhi daga Sa'id bin Zaid, wa Abi Sa'id, da kuma Abi Sa'id, wa nahwahu, da kuma makamantansu. Qala Ahmad, al-Imam Ahmad yake cewa la yathbutu fihi shay'un, duk hadisan da suka zo akan wannan, akan cewa babu arwala ga wanda ya bai bismillah ba, ya ce ba hadisin da ya tabbata. An gane da kyau ko? Ma'ana Imam Ahmad yake cewa duk hadisai ne da'ifai wanda suka zo bayanin wannan. Malai yake cewa wa an Talha ibn Musarrif, an karbo daga Talha bin Musarrif, an abihi, daga ma'aifinsa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhu, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala, ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, yufassilu ko kuma yafsilu bainal madmadati wal istinshaqi, yana raba tsakanin kurkure baki da shaƙa ma hanci. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi bi isnadin da'ifin, da sanadi mai rauni. An gane da kyau ko? Kinan hadisin da ya zo akan cewa kurkure baki da shaƙa ma hanci rarraba su ake yi, hadisi ne mi? Hadisi ne da'ifi. Kun ga muhimmancin karatun hadisi da'ifi. Idan kaga wannan yi sai ka ce kai, abun da kake yi hadisin da ka dogara da shi da'ifi ne, don haka kurkure baki da shaƙa ma hanci a lokaci guda ake yin su shine sunna. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Sa ga akwai da yawa wanda suke yin wannan. Jayyid. Sai hadisi na gaba, wa an Ali radiyallahu anhu, daga Ali yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, fi sifatil wudu'i, dangane da siffa ta arwallah, ya ce thumma tamadmada, sannan sai ya kurkure baki, wastansara, sai ya hace, salatan, sau uku, yumadmidu, yana kurkurewa, wa yastanthiru, sannan kuma yana hacewa, min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma, daga tahin hannun da yake ɗaukar ruwa da su. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i. Kun ga da aka kawo mana hadisi da'ifi, sai aka kawo mana ga hadisin da ya inganta dangane da yanda ake kurkure baki da shaka hanci. Kenan shine a nan Ali radiyallahu anhu da yana koya ma sauran sahabbai da tabi'ai yanda sifa arwallan manzon Allah take, shine sai aka ce ya ce manzon Allah yana kurkure baki da shaka ma hanci lokaci guda, ma'ana a cikin kwasa guda. Shine sai ya fassara ga yanda yake yi. Idan ya ɗebo ruwa haka, ya ɗebo ruwa ya zuba ma baki ya kurkure, haka yake bare hannunsa sai ya zubda, sannan sai wanda ya saura a nan sai ya shaka sai ya hace. Kun gani yayi guda zubda. Wanga in ba ka yi tadribi ba farko yana baka wahala, musamman in baka saba ba. An gane da kyau ko? Kina a tara ake yin su a lokaci guda. Wannan shine sunna, wanda yi kishiyar haka ya saba ma sunna. Jayyid. Kinan wannan shine abin da wannan hadisi ke karantar da mu, yana nuna muna ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kurkure baki yana shaka ma hanci a lokaci guda ba tare da ya rarraba su ba. Ga wata mas'ala tunda muna a ɓangaren kurkure baki, shine malamai suka tattauna mas'alar kurkure baki. Idan mutum ya kurkure baki, idan mutum ya kurkure ruwan me yake yi, ya yake musu? A zubda su yake ko? To idan mutum ya shanye ho yake zubdowa, kun san malamai akwai kwakwale kwakwale.
Ka kurkure baki, maimakon ka zubda sai ka shanye abunka. Kurkurar baki ta yi ko ba ta yi ba? Ta aha, me ra'ayinku dangane da wannan fatawar, dangane da wannan matsalar? A Alaji ce ta yi a ra'ayin shi. Aha, to nan man tambayi ku dalili don na san shige da me yake da suna shige-shige ne za a yi ta yi. Aha, akwai wanda yake kishiyar Alaji? A jayyid, haka nan ne kamar yadda Alaji ya faɗi, kurkuren bakin ta yi. Suka ce dan me yasa ake ce ma kurkuren, me ake ce ma kurkuren baki? Suka ce huwa imrarul ma'i fil fammi, shine kurkuren baki. Kurkurar baki shine mi? Ka juya ruwa a cikin bakinka. To da ka juya ruwa a cikin baki shikenan ka biya buƙatar ruwan. In kana so ka haɗe su, in kana so ka hiddo su ta hanci, in kuma kana so ka zubda su. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan buƙata dai ta biya. An gane da kyau, buƙata ta biya. Ban san ko ana ji da kyau ba ciki, ban san ko daga menene ba, ko batar in ne ya mutu. Ina ji batar kin ne ya mutu ba. Wancan yana yi, ina ji batar kin ne ya mutu. Eh, shine in batar in yayi sanyi wuta ba ta tashi. Wannan yana yi. Yawwa, masha Allah. Kenan a maida shi can cikin wanga. Sai mu zo hadisi na gaba. Mala yake cewa wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas yardar Allah ta kara tabbata a gare sa, qala ya ce ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ga rajulan, wani mutum, wa fi qadamihi, alhali a cikin duddigensa, mithlu zufri, kwatankwacin dan akaiwa, lam yusibhu alma'u, ruwa busame sa ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce irji, koma, fa ahsin wudu'aka, ka gyara arwallarka. Akhrajahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawud ya hutar da shi, wan Nasa'i, da Imam an-Nasa'i. Kina wannan hadisin Anas yake cewa manzon Allah ne ya ga wani mutum a masallaci yayi arwalla har ya kare arwallarsa, amma sai dai akwai wani wuri daga cikin kafarsa da bai samu ruwa ba. Wurin sai aka kwatanta shi da kusa ga akaiwa. An gane da kyau ko? Jayyid. Kenan sai manzon Allah ya ce masa ka koma ka sake arwallaka. A wata riwaya ma malumai suka ce manzon Allah mutunan ma har ya kare sallah ne. An ƙetare? Jayyid. Wa ana Abdullahi bin Zaid, an karbo daga Abdullahi bin Zaid fi sifatil wudu'i, dangane da siffan arwallah, ya ce thumma adkhala sallallahu alaihi wa sallama yadahu, sannan sai manzon Allah ya shigar da hannunsa, ma'ana ya shigar da hannunsa ba a cikin baki ba, a cikin ruwa. Ya shigar da hannunsa a cikin ruwan, famadmada, sai ya ɗebo ruwa ya kurkure baki, wastanshaqa, ya shaƙa ma hanci, min kaffin wahidin, daga tahin hannu guda. Ya fa'alu dhalika thalathan, yana aikata haka sau uku. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisin har yanzu goyon bayan wancan hadisin ne ke na sama, na cewa manzon Allah yana kurkure baki da shaƙa ma ruwa ga hanci a lokaci guda. Idan ya kurkure baki, sauran abin da ya saura sai ya shaƙa ma hanci ya hace. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kun ga nan wanda yayi ma wannan hadisi mummunan fahimta sai ya ce thumma adkhala yadahu, sai ya sa hannunsa a cikin mi, a cikin baki. Kun ga wanda yake yayi karatun a tsaitsaye sai ya ce a cikin baki ya sa hannunsa ya mi, ya kurkure baki. Alhali wannan kuskure ne, babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba sa dan yatsansa a cikin bakinsa. Nan ya sa hannunsa a cikin ruwa, ya ɗebo ruwan sai ya kurkure bakinsa. Shine yanda ake fassara hadisin. Jayyid. Wannan hadisin da muka karanta har muka fassara shi, Anas yake cewa wani mutum ne arwalla ya zo. A wata riwayar aka ce sai da ma aka ƙara sallah, an ƙare sallah sai manzon Allah ya ga me yake da suna a kafarsa akwai wani wuri da bai samu ruwa ba. Sai manzon Allah ya ce koma ka kyautata arwallarka, ka zo ka sake sallah. An gane da kyau ko? Wannan shi yake nan. Wannan hadisin yana bayani ne akan abin da ake ce ma lum'a. Da ake ce ma lum'a shine wani wuri da bai samu ruwa ba daga cikin wuraren da ake wankewa.
Kuma yana nuna muna haɗari ne ashe mutum ya arwalla bai wanke wuraren ba da kyawu. Kenan ko da ga hannunka kai wanke sai zamanto akwai wani wuri da bai samu ruwa ba, to wannan sai ya kasance arwallar taka bata yi ba, sai ka sake wannan arwallar. Kuma sallar da kai bata yi ba, sai ka yi me? Sai ka sake ta. An gane da kyau ko? Ba a jima ba, wani ɗaya daga cikin 'yan uwa, daga cikin ɗalibai da suke so ni ya kira ne, ya ce malam mun yi sallah ne, bayan an ƙare sallah sai me yake da suna limamin ya ga ƙafarsa akwai inda ruwa ba su samu ba, ma'ana bai wanke ƙafarsa ba da kyau, gashi nan akwai daraba. Kun san akwai alama, akwai wanda ƙawahun suna nuna alaman wani wuri bai samu ruwa ba, musamman wanda suke da horaren ƙawahu, yana nuna haka nan. Ya ce to a wannan lokacin sai aka shiga ɗimuwa, ya za a yi? Tabbas arwallarsa ba ta yi ba tun da dai ga wani wuri ba a wanke sa ba, kuma yanzu ya gani. To yanzu yanda za a gyara sallar ne aka shiga rigima. Ya ce na kira ku ne bayan har mun ƙare yanda aka yi. Sai shi malamin ya ce to kun gani dai bayan da alwala na baku sallah, tunda dai gashi kafata bata wanku ba, kenan yanzu ku tashi ku sake sallah, ni kuma zan ta in yi arwala, ni ma in zo in sake sallah ta. Yace haka muka yi. Yace masa haka aka yi. Yace ka amma ya baku wahala. An gane da ke ko? Ya ba su wahala, ya ɗauki alhakin su. An gane ko da yake sallah ce yake da suna tana iya waccan ta zamanto musu tabin, ta zamanto musu nafila. Nace musu ku sallar ku tayi, shi dai ne mi sallar sa bata yi ba. Kawai limami ne ya zo ya baku sallah, sai da aka kare sallah ya yi muku kira'a mai daɗi, sai ce kai ashe bani da arwalla. Sai a ce to tashi ka je ka sake sallah, mu dai walillahi alhamd sallar mu tayi. An gane da kyau? Wannan shine ka'ida. Akwai abokina wanda ya taɓa yin haka nan, bai san cewa ba in ka ba mutane sallah baka da arwalla, babu mai yake da suna kai ne sallar ka bata yi ba, su ta su tayi. Da kare sallah ya musu kira'a mai daɗi, dama ya iya karatu. An kare sallah ya ce jama'a fa bani da arwalla, kenan ku sake sallah. Sai aka yi daidai, akwai masu ilimi, sai ce a'a liman, suka ce mishi a'a liman kai dai zaka sake sallah, mu sallar mu tayi. An gane da ke ko? Sai ya ce a'a to dama kun sa akwai wanda idan aka kure shi sai yanda zai huta, musamman ɗalibin ilimi. Sai ya ce a'a ai da nace haka ba na ce muku ba dole ne ku sake, a'a ina nufin wanda yake so ya sake, wanda yake jin shakka. A gane da ke ko? Ya ce ba wai dan ban sani ba, a'a wanda yake da shakka ne ya je ya sake. Haka ko aka yi. Wannan shine kenan. Kenan a dalilin wannan akwai ka'ida a wajen malaman fiqh suke cewa al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'tamanun. In ka riƙe wannan ka'idar shikenan ka isa barka. Al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'tamanun. Suke cewa shi liman shine ke da garanti dikin sallah. Me yake nufi da garanti dikin sallah? Ma'ana in kana kai sallah a bayan liman to kana da lamuni. Ba dai kai ba kai komai a cikin sallah ka ba, liman can shi ta matsalar shi a cikin sallah, to shi matsalar can akan shi. Duk zunubin ku ga wa yake? Gare shi yake. Shine matsalar limanci. An gane da kyau ko? Sai sa malamai suka kai kawo dangane da limanci da ladanci wanne yake daraja. Suka ce daga cikin abin da zai muka darajar limanci, idan liman ya ba mutane sallah alhali sallah shi bata yi ba, ko kuma misali bai da arwala ya hadasi a cikin sallah ya ji kuma ya da katse sallah, an gane da kyau ko? Suka ce to dukkanin zunubin waɗannan mutanen yana me? Yana akan shi. Shine ma'ana al-imamu daminun, ma'ana shi yana ma wanda suke bayan shi lamuni. Shi kuma suke cewa al-mu'adhdhinu mu'tamanun, shi kuma mai kiran sallah an bashi amana ne. Me aka amana, me aka bashi ta mi? Ta sanarwa akan cewa me? Akan cewa lokaci yayi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mahita a nan shine idan irin wannan matsalar ta same ka, kayi sallah sai da ka sallame ka tuna ashe baka da arwalla, ko kuma ka tuna ashe kaza da kaza, to shine ba sai ka gaya mutane ba, ka ruha ma kanka asiri, ka tashi ka je ka yi arwalla ka, in kana so koma gida ka yi sallar ka. An gane da kyau ko? Baka da laifin komi kenan, ba sai ka gaya wa mutane ba, domin su sallar su da ta yi ne ta karbu. An gane da kyau ko? Wannan shine matsalar. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisin da yake dalili akan wata ka'ida da malamai suke cewa aljahlu wal khata'u wan nisyanu yarfa'u al ithma wala yusqitu al hukma. Suke cewa mantuwa da kuskure da rishin sanin abu yana ɗauke maka zunubi ne, amma bai ɗauke maka asalin ibadar. Misali, kai ne ka ba mutane sallah baka da mi, baka da arwallah, sai da ka sallame ka tuna. Dan Allah da gangan ne ka zo ka ba su sallah babu arwallah, kana da zunubi ko baka da zunubi? Kana da zunubi. To amma dalilin mantuwa ne kai nan an baka zunubi ko ba baka ba? Babu zunubi ko? To amma sallar shikenan kuma zaka biya ta ba? Sai ka biya ta. To shine ma'anan Wa'annan abubuwan mantuwa da kuskure da jahil da rashin ilimi suna ɗauke ma mutum zunubin abin da yayi ne, amma ba za su ɗauke ma mutum ba mi asalin ibadar, asalin aikin. Kun ga a nan sai ya tashi ya sake sallar, amma kuma baya da zunubi. Amma kuma da a ce da gangan yayi yana da zunubi, kuma sai yayi mi, kuma sai ya sake. An gane da kyau ko? Wannan me yake da suna ka'ida ce wadda idan mutum ya riƙe ta zai iya walwale matsaloli masu yawa. Wa anhu, har yanzu da gare sa radiyallahu anhu, ashe dai wannan hadisi na karantar da mu mu kula da me yake da suna wanke wuraren arwallan mu yanda ya kamata. Jayyid. Har yanzu da gare sa radiyallahu anhu kala yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance ya tawadda'u bil muddi, yana arwalla da muddi, wa yaghtasilu bis sa'i, yana kuma wanka da sa'i, ila khamsati amdadin, har izuwa muddi guda biyar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kenan wannan Anas ne yake ba da labarin adadin ruwan da manzo Allah yake arwalla da su da kuma wanka. A wajen arwalla yana yi da muddu, mun san muddi ko? Jayyid. Sannan a wajen wanka yana yi da sa'i zuwa muddi guda biyar. Sa'i shine yake mudi guda nawa? Guda huɗu. Malamai suke cewa sai dai wannan hadisin ba yana bayanin kayyadewa ba ne, a'a yana bayanin alghalaba ne, ma'ana mafi yawan aikin manzon Allah haka ne, mafi yawan wankan manzon Allah da mudu biyar yake yi, mafi yawan arwallarsa da mi da mudu ɗai. Inda mun gani akan cewa wannan hadisin yana nuna mana dai ba a son bata ruwa, almubazzaranci a wajen arwala da a wajen mi da a wajen wanka. Domin akwai hadisan da suke nuna cewa manzo Allah yana wanka tare da iyalinsa da katuwar roba. To kun gani idan an ce katuwar roba kun ba a butun adadin ruwan da ke a ciki. Kenan shi yasa suka ce wannan manzo Allah gayin abin da manzo Allah ya yawan yi ne, ba wai abin da ko da yaushe shi yake yi ba. Wannan shine kenan. Sai mu zo a hadisi na ƙarshe, malai yake cewa wa an Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗai daga cikin ku ya tawadda'u da zayyin arwalla, fa yusbighu alwudu'a, sai ya cika arwallarsa, thumma yaqulu, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa ba abun cancanta da bauta sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai yake baya da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida cewa lallai Muhammad bawansa ne kuma a manzonsa ne, illa futihat lahu abwabul janna, face sai an buɗe masa ƙofofin aljanna as-samaniya guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga daga cikin su wanda ya so. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da shi, wa Tirmizi da Imamu Tirmizi, wa zada kuma ya ƙara Allahumma ja'alni minat tawwabina, ya Allah ka sanya ni daga cikin masu yawan tuba, waj'alni minal mutatahhirina, sannan kuma ka sanya ni daga cikin masu tsarki. Wannan yana nuna hikima da kuma sanin ya kamata malamin da ya wallafa wannan littafin. Kun ga bayan an kwararo bayanin yadda ake arwalla, a ƙarshe sai aka nuna maka in ka ƙare arwallan ba haka zaka tashi ba, akwai abin da ake so ka karanta. Kenan sai ne sai karantar da mu addu'ar da ake bayan an yi mi, bayan an ƙare arwalla. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yayi arwalla ya cika arwallarsa sai ya faɗi wannan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Akwai wanda sai kara waj'alni min ibadika as-salihin, sai dai wannan ƙarin malamai suke cewa ƙari ne wanda bai inganta ba, kenan da'ifin hadisi ne da ya ƙara wannan. Abin da yake shine wannan waj'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Bayan wannan kuma akwai addu'ar da ake karawa, ita ce kafaratul majlis, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan su ne kenan addu'o'in da ake lokacin da aka kare mi, aka kare arwalla. Bayan wannan sai a yi kaka, sai a ɗebo ruwa ko a yi haka ko? To na kun yi dariya ko ba ku yadda ba? Jayyid, aha, wannan shi ne kenan alama ta cewa kenan kuma ba ku yadda ba. Jayyid, haka ne, wannan baya da asali. Na sai an ɗebo ruwa, mafi yawanci tsohi har yanzu tsohi na yin su. Na jima ni dai ban ga wanda yake yayi wannan ba.
A ɗebo ruwa sai a zuba cikin baki, sai a ɗaga hannu, a ɗaga idanu sama. An gane da kyau. Amma sai dai ɗaga ɗan yatsa shi wannan akwai asar da suka zo akan cewa wasu daga cikin sahabbai suna yin hakan nan, ɗaga ɗan yatsa, domin so da yawa wajen inda aka yi ashhadu ashhadu kin nan ana so a ɗaga ɗan yatsa. To shi yasa a nan zaka gani in suka zo suna ɗaga ɗan yatsa. Amma wannan ruwan da ake sawa cikin baki inda suke cewa magani suke yi, da kuma ɗaga idanu da ake sama, wannan duka baya da asali. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Kenan dai wannan hadisi na muna falala ta arwalla, ta yanda idan mutum ya cika ta yayi ta yanda ake, za a buɗe mishi ƙohohi na aljanna. A yana daga cikin fallar arwalla, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a cikin sahabbai a lokacin sanyi. Lokacin sanyi musamman su a can wajen su kun san ana sunkurun sanyi sosai, cika arwalla yana wahala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Shin kuna so in nuna muku abunda ta hanyar sa, ta dalilin sa Allah yake kankare zunubai kuma yake ɗaukaka matsayin mutum a lahira? Sai suka ce bala ya rasulullah, eh ya ma'aikin Allah, ga ya muna. Sai ya ce musu isbaghul wudu'i ala al-makarih, shine cika arwalla a lokacin kyama. Ina ne lokacin kyama? Lokacin mi? Lokacin sanyi. Kai wanki guda uku uku, ka wanke da kyau, ka cuɗa da kyau. Manzo Allah ce cika arwalla lokacin kyama. Sai ce wa kathratul khuta ila al masajid, da yawan tattakawa zuwa masallaci. Sai ce wa intizaru salati ba'da salah, da kuma jiran sallah bayan sallah. Sai manzo Allah ce fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, wannan shine dako, wannan shine dako. Wannan abubuwan guda uku wallahi duk wanda yake yin su zaka gan shi yana natsatse ne a duniya, komi talaucin sa ko zaka same shi a cikin natsuwa. Yawan taka zuwa masallaci, cika arwalla. Me ake ni da yawan taka zuwa masallaci? Shine me yake da suna, duk inda aka yi sallah, inda aka kira sallah, a nan zaka je ka yi ta, ba zaka yi ta a gida ba, zaka taka ka je masallaci. Na gaba shine jiran sallah zuwa wata sallah. Kun ga abu ne mai wahala, ai sallar magriba ka zamna kana jiran mi, kana jiran ai sallar isha'i. Shi yasa halarta a irin wannan darasussuka yake da amfani. Daga cikin amfaninsa abubuwa guda uku mafi girma. Na farko, kun shiga a cikin wannan falalar intizaru salati ba'da salat, kuna jiran wata sallah bayan kun kare wata sallah. Na biyu shine mi, manzo Allah yake cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa khafatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man inda. Babu mutanen da za su zamnawa a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan Allah suna karatun littafin Allah, suna koyar da juna shi. Idan aka ce karatun littafin Allah, hadisi bai shiga ba? Ya shiga. Bayan wannan kuma zamna mu nan ne ba mu jawo aya ba, mun zano hadisan da suka zo duka bayanin su suna bayani ne akan ayar da ta zo akan bayanin arwala. Don haka karatun hadisi shi ma karatu me karatun alkur'ani ne, domin shi ma wahayi ne kamar da alkur'ani yake wahayi. Suna wannan dalilin wannan Allah zai musu abubuwa guda uku wanda ba za ka same su ba in ba wannan wurin ba. A taƙaice da ƙarshe shine amfanuwa da za ka yi, ƙaruwa da wani abu da za ka yi wanda baka sani ba. Kenan dai wannan duka yana nan muna falala cika arwalla da kuma kula da yin wannan addu'ar ta bayan an ƙare arwalla. Za mu zo a sabon babe, shine babul mashi alal khuffaini, babu mai bayani akan a in mun kai ƙarshen karatu sai a ƙara tuna mini insha Allah. Dai babul mashi alal khuffaini, babu mai bayani akan shafa akan khuffi. Bi ake ce ma al khuffu? Asalin khuffi da larabci nau'i ne na takalmin larabawa da ake yi da fata. Takalmi ne wanda suke zuwa sama ga ƙwabrin mutum, su ake ce ma khuffi. To sai dai idan malamai suka kawo alkhuffu a cikin fiqihu suna nihin dukkanin takalmin da suka ruhe ijiyar ƙafa ko duk wani abun sawa da ya ruhe ijiyar ƙafa ana ce mishi alkhuffu. Da haka kamar yadda ake shafa akan wancan khuffin, wancan takalmin, to da haka zaka iya shafa akan mi, akan aljawrab, shine sushet ko zaka iya shafa akan mi, kubutai, amma kubutai wanda suka ruhe ijiyar ƙafa. An gane? Amma kenan duk takalmi ko kuma sushetkin da bata ruhe ijiyar ƙafa ba za a shafa akan ta ba, za a shafa akan ta ba. Kenan wannan shine ka'ida ta gane abin da ya halatta a yi shafa akan shi da abin da bai halatta ba a yi shafa akan shi.
Dukkanin abun da yake ya ruhe ijiyar kafa, idan aka sama kawahu shi, kawahu guda biyu shi, za a yi shafa a kansa. An gane da kyau ko? Ko akwai mai shakka? Akwai wani abu da kuke ganin idan mutum ya sa shi ba zai yi shafa akan shi ba? A? Kuna ganin akwai wani abu da mutum zai sa kun bai halatta ya shafa akan shi ba? Akwai shi, kuma ya kamata a ce kun tuno da shi. A? To, mu je gaba. In ba a samu wanda ya abin gaba sai a tsaida ne sai in gaya muku shi, kuma in na gaya muku ma sai kun ce kai me yasa ban tuno da wannan ba. Mu je gaba. Wa anil Mughira bin Shu'ba, na bar ku ta tunani. Daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa. Qala ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fatawadda'a, sai yayi arwalla. Fa ahwaitu li anzi'a khuffaihi, ya kawo wajen kawahu sai na tahi, shine fa ahwaitu ai fa aradtu, sai na tahi in cire masa khuffinsa, in cire masa takalminsa. Fa qala, sai ce da'ahuma, kabarsu, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, domin ni na sanya su suna da tsarki. Fa masaha alaihima, sai manzon Allah ya shafa akan su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Ko wannan hadisin kawai aka kawo a babin shafa akan hufi ya isa bayani. Wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa na shafa akan hufi, amma zan takaita ga wani wani sai in bar ma sauran hadisan. Daga cikin abin da wannan hadisin ke karantar da mu shine mashru'iyyatul mashi 'ala al-khuffaini, shine halaccin shafa akan mi, akan khuffi. To me hukuncin shafa akan khuffi? Dole ne, wajibi ne, ko mustahabbi ne, ko sunna ne? Kai tsaye shafa akan khuffi menene? Mafi yawanci malamai sun tayi akan cewa menene? Mustahabbi ne. An gane da kyau ko aka ce mustahabbi kuma har sunna tana shiga a ciki. Mustahabbi ne shafa akan khuffi. Kuma shafa akan khuffi yana daga cikin dalilansa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan surar ta bayanin arwalla, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kun san qira'a bi aka samu, akwai wa arjulikum da wa arjulakum. To malamai shi suna fassara wannan ayoyin kamar haka. Qira'a da ta zo wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, sai suka ce wannan ta zo ne bayanin akan idan mutum zai yana da takalmi na hufi ne zai yi me, zai shafa akan su, domin al'atfu nan ne an yi sa ne akan ami almashu, kenan wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, domin lamun ta ɗauki kasra kenan sai kasance kenan atafi ne akan mi almashu, kenan kamar yadda za a shafa ma kai kawahu su ma me za a musu, a shafa musu in suna da me, in suna da kufi. Shi yasa kuka samu akwai wanda daga cikin wanda suka tai akan wannan qira'ar ta wa arjulikum, sai suka tai akan cewa kawahu ba wanke su ba ake, me ake musu, shahawa ake. Ko kusan su ake wannan? An kala kato. An gane da kyau ko? Akwai ƴan kala katon da haka suke, in sun zo arwalla ba su mi, ba su wanke kawahu, shahawa suke, ko da babu kufi ko, domin wa arjulikum aka ce, kenan yanda aka shahawa ma kai za a shahawa ma kawahu. To idan muka zo a waccan qira'ar ita kuma wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, shine atfun, shi kuma atfun ne alal ghusli. An gane da kyau ko? Kina an hada shi da wankewa, kamar yadda zaka wanke huska, to ita ma kafa me zaka mata, wanke ta zakai. To wannan ayar qira'a ta wa arjulikum ita ce dalili akan shafa akan khuffi. Sannan shafa akan khuffi yana ɗaya daga cikin ar-rukhsa, ma'ana sauƙi ne da Allah madaukakin sarki yayi ma bayunsa. Kuma a hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuhibbu an yu'ta azaimahu, an yu'ta rukhasahu kama yakrahu an yu'ta ma'siyatahu. Allah yana so idan yayi rahusa a karɓi rahusar, kamar yanda yake kyama kai abin da ya hana maka. A wata riwayar inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhasahu kama yuhibbu an yu'ta azaimahu. Allah yana so idan yayi rahusa ku karɓi rahusar, kamar yanda yake so idan ya wajabta muku abu ku yi sa. An gane da kyau ko? Kenan wannan hadisi shine babban dalili akan mi, akan cewa abunda aka yi so shine mutun ya shafa akan khufi. Idan kana da sushet matuƙar dai ta cika sharadi to kai mi, kai shafa akan ta, shi yahi wanda zai huddawa ya mi, ya wanke. Kaga wanda ya hudda ya wanke yayi abubuwa kamar haka. Na farko ya ba kan shi wahala, na biyu sannan kuma ya mi, yayi asarar mi, yayi asarar lada. An gane da kyau, domin wanda ya shafa zai samu lada domin yayi aiki da mi, da sauƙi na Allah madaukakin sarki.
Wannan shine kenan kaɗan daga cikin abin da wannan hadisi ke karantar da mu. Sannan wannan hadisi har yanzu yana daga cikin abin da ke karantar da mu shine min shurutil mashi ala al-khuffi an ma zai samuhu an yulbasa ala taharatin. Daga cikin sharuɗa na shafa akan khuffi shine ya kasance khuffin an sanya sa lokacin da ake da tsarki. Ka sa shushet kamin ka sa ta kana da arwalla, to wannan idan ka sa shushet kin kana da damar arwallar da zaka yi nan gaba ka yi mi ka yi shafa. Amma da lokacin da ka sa shushet baka da arwalla, to idan ka zo zaka yi arwalla dole sai ka yi mi, sai ka hidda shushet kin ka yi mi, ka wanke kawahu. Wannan shine.
Ko masu ganin ba shafa akan safa akan safufi an yi da fata, safa an yi da ba fata.
Sosai akwai wanda suke da wannan ra'ayin. Malamai sun kaso kusan gida huɗu na ra'ayukan malamai dangane da shafa akan kuffi. Wai shin abin da ba kuffi ba ya halatta a yi shafa akan shi, ko kuma a'a dole sai abin da a kuffi, ma'ana sai abin da aka yi da fata? To magana mafi inganci shine me yake da suna, duk dai abin da ya ruhe ijiyar kafa za a yi mi, za a yi shafa akan shi. Wannan shine magana mafi inganci. Kenan shi yasa za ku gani akwai wanda ba su shafa akan kuffi, akan susheta, dan suna ganin ita ba kuffi bace. Wannan shine kenan insha Allah. Hadisi na gaba, maliki cewa walil arba'a, a riwaya ta marawaita hadisan nan guda huɗu, illa nasa'i, banda al-imam an-nasa'i, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, masaha a'la al-khuffi, yayi shafa a saman khuffi, wa asfalahu, da kuma kasansa. An gane da kyau. A wannan riwayar suka ce manzo Allah ya shahi sama da ƙasa na mi, na khuffi. Sai dai kash, wa fi isnadihi da'fun, a cikin isnadin wannan hadisin akwai da'ifanci, ma'ana wannan riwayar bata tabbata ba na cewa manzo Allah yana shafa sama da ƙasa na khuffi. Ga riwayar da ta inganta, ya ce wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga Imamu Ali yadda Allah ta kara tabbata a gare sa, annahu qala, lalle shi ya ce, law kana ad-dinu bir ra'yi, da a ce addini da ra'ayi ake yin sa, lakana asfalul khuffi, da ya kasance kasan khuffi aula bil mashi, shi yahi dacewa a shahe shi, min a'lahu, akan saman sa. Wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma haƙiƙa na ga manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, yamsahu ala zahir khuffaihi, yana shafa akan a saman khuffinsa. Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Kina wannan hadisin Imamu Ali ne yake cewa da a ce shi addini da ra'ayi ake yin sa, abunda kaga ya dace shine zaka yi a cikin addini. Yace da ya kasance ayi shafa akan khuffi, ayi shafa a kasan khuffi, a ƙasa marmakon sama, ya ce da shi yahi dacewa. Yace amma sai dai ga abinda na ga manzon Allah ya shine ya shafa akan mi, akan khuffin ne. Wannan hadisin kenan yana karantar da mu me yake da suna mahallul mashi, inda ake shafa akan khuffi. Kenan ba ƙasa ake shahawa ba, ina ake shahawa? Sama. Kuma sannan ba duka biyun ake shahawa ba. Dan me yasa Ali ya ce da a ce addini da ra'ayi yake, da an yi shahawa a ƙasan shi yahi dacewa? Ce dan saboda ƙasan ita ke ɗaukar me? Ita ke ɗaukar dauda akan sama. To sai dai addini ba da ra'ayi ake yin sa ba, ana yin sa ne da mi? Da qala Allahu qala rasuluhu. Wannan shine addini. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan kina hadisin babban raddi ne akan al-mu'tazila, ɗaya daga cikin mafi girma daga cikin 'yan bid'o'i, wanda yana ɗaya daga cikin aqaidinsu shine me yake da suna taqdimul aqli ala an-naql. Taqdimul aqli ala an-naqli shine gabatar da hankali akan dalili. Ba san ko an gane da kyau ba. Hadisi ne gashi manzon Allah ya ce kaza, sai a duba a gani hankali yana ɗaukar wannan hadisin ko hankali bai ɗauka. An ce ana azaba cikin kabari, to bari mu zo mu buɗe kabarin mai yake da suna George Bush, ya mutu ko yana raye? A don shi muna da tabbacin azaba za a mishi ko, tunda a kahurin shi ya mutu. George Bush yana raye ko ya mutu? A ya mutu ko? Wanda suna ɗaya daga cikin wanda suka rosa Isra'ila, suka rosa Palestine. To in ma bai mutu bare mu kashe shi yanzu. Sai su ce to bari mu zo mu buɗe kabarin George Bush. An buɗe an gani sai kasa aka gani. To hadisi ya ce ana azaba, to gashi kasan shi kawai muka gani, ina azabar da ake masa? Kenan wannan hadisin ƙarya ce, ƙarya ce aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suke da wannan ne suka rusa hadisai da yawa. Daga cikin su shi dana ɗaya daga cikin wanda suke da wannan ra'ayin al-Imam al-Ghazali, ko da yake daga baya an ce ya tuba. Hadisi da ya saba ma hankali sai mi? Sai ayi watsi da shi a ce mi?
A ce ya saba ma hankali, shine taqdimul aqli ala an-naql. Shi kuma a duk lokacin da mutum ya ce zai bi son zuciyarsa, to addininsa zai lalace. Shi yasa Hausa suke cewa shari'a sabanin hankali. Wannan shine kenan. Kenan wannan shi zai nuna mana shi akan cewa duk abin da ka gani a cikin addini kana tunanin ya saba ma hankali, to ka sa a cikin kanka dama ba dan yayi daidai da hankalinka aka yi sa ba. An gane da kyau ko? Wannan shine mahuta. Jayyid. Shi yasa idan muka lura a cikin alkulliyatul khamsa, kaman yanda malaman maqasid suke cewa akwai abubuwa guda biyar wanda su ne musulunci ya zo karewa, su ne ake cewa alkulliyatul khamsa. Duk wata ibada da kaga an ce ayi, to an yi ta ne, an dora ta ne don saboda ta kare wa'annan abubuwan guda biyar. Na farko shine menene? Addinu, addini. An gane da kyau ko? Na biyu menene? Annafsu, rayuwa. Na uku menene? Al'aqlu, hankali. Muhallu shahid a nan ne, hankali na nawa aka kawo shi? Na uku. Me aka fara kawowa? Addini. Dan a nuna maka addini shine gaban me? Shine gaban komai. Suka ce dan saboda kare addini ne aka me? Aka halatta jihadi. An gane da kyau ko? Dan saboda kare addini ne. Kenan sai nuna maka an gabatar da addini akan me? Akan rayuwa. Dan saboda kare hankali ne aka hana me? Shan giya. Da a nuna maka musulunci yana ƙoƙarin kare me? Hankali. Kenan musuluncin shi ke ƙoƙarin kare hankali, ba wai hankalin ne zai kare mi ba, zai kare musuluncin ba. Hadisi na gaba malai yake cewa wa an Safwana bin Assal, an karbo daga Safwan dan Assal, qala ya ce kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance ya'muruna, yana umurtan mu, idza kunna safaran, idan mun kasance a cikin balaguro, Allah nanzi a khifafana, akan cewa kada mu hudda khuffin mu thalathata ayyamin, tsawon kwanaki guda uku, wa layaliyahunna, da darerayin su, illa min janabatin, sai da janaba, sai dalilin janaba, walakin min gha'itin wa baulin wa naumin, sai dai kwana kashi da kuma hutsari da kwana ba sai kun hudda ba. Nan za a kaddara shi ne, shine walakin min gha'itin wa baulin wa naumin, amma kwana da kashi da hutsari to shi wannan ba sai kun hudda ba. An gane da kyau ko? Wannan hadisin yana karantar da mu abubuwa kamar haka. Abu na farko shine yana nuna mana mudda, me yake da suna muddatul mashi alal khuffaini, adadin lokacin da mutum yake da dama yayi shafa akan khuffi. Adadin shine nan ya gaya muna mi wanda yake a cikin balaguro, wanda yake a cikin balaguro kwana uku aka bashi yana da damar yayi mi, yayi shafa akan khuffi kwana uku. Wanda yake ba a cikin balaguro ba yana da 24 ko kenan yana da kwana guda, da wannan lokacin ya wuce shi kenan. Sannan har yanzu wannan hadisi yana nuna muna min nawaqidil mashi ala al-khuffain, abubuwan da suke lalata shafa akan khuffi. Kamar da akwai abin da yake lalata arwalla, yake lalata sallah, to akwai abin da yake lalata shafa akan khuffi. Idan ya samu, ko da a ce lokacin bai kare ba, dole sai ka yi mi, sai ka hidda khuffin ka yi mi, ka wanke. An gane da kyau ko? Mu karanta wannan hadisin sai mu kawo wannan abubuwan. Malai yake cewa wa an Ali bin Abi Talib, an karbo daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu qala, yadar Allah ta kara tabbata a gare sa ya ce, ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya sanya thalathata ayyamin, kwanaki guda uku, wa layaliyahunna, da dare rayunsu, lil musafir, ga wanda yake a cikin balaguro, wa yawman wa laila, da kuma dare da ini, lil muqimi, ga wanda yake a gida baya cikin balaguro. Ya'ani yana nuhin fil mashi ala al khuffaini, a wajen shafa akan khuffi. Akhrajahu Muslim. Kenan wannan hadisin kawai menene ci gaban wancan ne. Kenan wanda yake a gida kwana guda ke gare sa, wanda yake a balaguro kwana nawa? Kwana uku. Wancan hadisi muka ce ya nuna muna daga cikin abubuwan da suke warware, suke lalata shafa akan kufi, wanda idan suka samu mutum to ko da lokacin bai kare ba, ba zai shafa akan kufi ba. Na farko shine aljanaba. Idan mutum yana da janaba, an gane da kyau ko? Kana da janaba, janaba ta kama ka, misali ka yi shafa akan kufi da asuba, idan kana damar ka yi shafa akan kufi sai wata asuba ko, to sai kai kwanan rana. A cikin kwanan rana dama kai kaso gamin gwabro ne, sai kai maholki, da kai maholki ka tashi ka isko ka a jike, to an gane ko? Wannan lokacin me ya kama ka? Wanka na janaba.
To kina a wannan lokacin shaha akan kufi ya lalace, dole sai ka je ka yi me, ka yi wankan janaba ka sake komawa, shikenan. Da a ce wankan janaban bai kama ka ba, kana dama sai wata mi, sai wata asuba a cikin misalin da muka ba da. Daga cikin abubuwan da suke lalata shafa akan kufi shine inqida'u muddatil mashi, shine wucewar karewar lokacin da aka kayyade ma mutum. Kenan lokacin da aka kayyade maka kwana guda da kake a gida, kayi shafa akan kayi arwala ka sa khuffi da asuba, kana da damar duk sallolin da za su biyo baya kayi mi, kayi shafa akan khuffi. Amma da wata asuba ta zo dole sai kayi mi, sai ka hudda wannan khuffin kayi mi, ka wanke sa, sai ka hidda wannan sushetkin kayi mi, ka wanke sa. Abu na uku shine naz'ul khuffi wal ihdath qabla lubsihi, shine hidda khuffin. Damar da ke gare ka kai shafa akan khuffi shine idan baka hudda sa ba, ka sa sushet da asuba, kana daman kai ta shafa akan ta matuƙar baka hudda ta ba har zuwa wata asuba. To lokacin la'asar yayi sai ka ce kai bari in hudda sushet kin ga in sha iska. Ko da ka hudda ta ka sha iska shikenan, da an jima sai ka maida. Lokacin sallah yayi ka zo zaka yi arwalla. A wannan lokacin zaka yi shaha ko ba zaka yi shaha ba? A ba za ka yi shaha ba. Amma nan wasu malamai su ganin sai idan ya kasance da ka hidda huffin da ka hidda sushatkin ka yi hadasi, ma'ana bayan ka hudda sushatkin sai ka yi hadasi arwalla ta kare. To yanzu idan zaka sake arwalla ba za ka yi shaha akan huffin ba, dole sai ka yi me, sai ka wanke kawahunka sannan ka ƙarasa shi kenan. Me yake da suna shaha akan huffinka ya kare. An gane da kyau? Wannan kenan su ne abubuwa guda uku. Sai a hadisi na ga Malik ke cewa wa an Sauban radiyallahu anhu, an karbo daga Sauban yadda Allah ta ƙara tabbata a gare sa, kala yake cewa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sariyatan, manzo Allah ya tura wata sariya. Kamar yadda muka sha bayani, sariya shine yaƙin da aka je ba tare da manzon Allah ba. Manzon Allah ya tura wasu mayaka, fa amarahum, sai ya umurce su an yamsahu ala al-asaibi, akan su yi shafa akan asaib, ya'ani al'ama'im, yana nuhin me da suna rawunna, yana nuhin rawunna, rawani kenan. Wattasakhina, da kuma attasakhin, ya'ani al-khifafa, yana nuhin khuffi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahu al-Hakim. Kinan a nan manzo Allah ne ya tura wasu sariya, ya tura wasu me da suna dakaru akan su je su yi yaki, sai ya umurce su akan cewa in sun zo arwalla rawanin su da khuffin su ba sai sun hidda shi ba, su yi shafa akan su. Kenan wannan hadisi na ƙara tabbatar mana halaccin shafa akan khuffi da kuma mi, da kuma shafa akan rawani. Malamai suke cewa shafa akan rawani baya daga cikin sharadin sa, a magana mafi inganci baya daga cikin sharadin sa shi sai kayi arwalla. Baka da arwalla ka sa rawani ka zo zaka yi arwalla, to sai kai shafa akan sa, koda ko a ce lokacin da ka sa sami baka da arwalla. Domin akwai malaman da suka ce a'a, hukuncin shafa akan rawani hukuncin shafa akan khuffi. To sai dai malamai sun ce akan cewa musamman malamai na wannan lokacin na al-Imam Ibn Hazm da su al-Imam Al-Albani da Ibn Usaymin da sauransu, duk suna ganin babu dalilin da ya nuna cewa rawani idan zaka sa sa ko kuma sharuɗan da ke a wajen shafa akan khuffi su ne ake mi, ake aiki da su a wajen shafa akan rawani. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Jayyid. Sai hadisi na gaba, wa an Umar radiyallahu anhu mawqufan, an karbo daga Umar yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa mawqufi. Da aka ce mawqufi kamar yadda muka sha bayani shine ma'ana magana ce ta sahabi kenan. Daga Umar a wata riwaya mawqufan, ma'ana shi ya faɗi. Wa an Anas, daga shi kuma Anas marfu'an, ya ɗauka kasa zuwa ga manzon Allah. Kenan shi Umar magana sace bai ce manzon Allah ya ce ba, amma shi kuma Anas sai ce manzon Allah ne ya ce. Yace idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku yayi arwalla, wa labisa khuffaihi, sai ya sanya khuffinsa, falyamsah alaihima, to yayi shafa akan su, wal yusalli fihima, sai yayi sallah a cikin su, wala yakhla'uhuma, kada ya hudda su in sha'a in yaso, illa min janabatin, sai dai idan janaba ta same sa. Anan da ya ce in sha'a ba yana nuhin ba abadiyan, domin akwai wanda suka buga hujja da wannan hadisin suka ce a'a babu tauqiti, ma'ana shafa akan khuffi baya da lokaci, in kana so kai sati guda kana shafa akan khuffi. An gane da kyau ko? Suka ce ai gashi Umar ko manzon Allah ya ce in sha'a mutum ya ta shafa in ya so. Anan malamai sai suka ce in sha'a nan ne ai in sha'a fil muddal muhaddada, In ya so, matuƙar dai yana a cikin lokacin da aka kayyade. An gane da kyau ko? Kenan shine ma'anar sharadin. In ya so ya ta shafa matuƙar dai yana mi, yana a cikin lokacin da aka mi, aka kayyade. Kuma wannan shine fatawa mafi inganci, domin a cikin ta akwai aljam'u. Malamai suka ce aljam'u aula min at-tarjih, hada hadisi guda biyu shi ya hida ce a rinjayar da wani. Domin idan muka ce za mu je akan wannan fatawar ta shafa akan kufi bata da adadi, to duk wancan hadisan da muka zano na cewa kwana 3 aka sa mai balaguro, kwana 1 wanda yake ba balaguro ba, an yi me, an yi me, an rusa su kenan, ba za a aiki da su ba. Kenan shi yasa sai a hada me yake da suna hadisan akan cewa wancan yana bayani ne akan ga ka'ida, shi kuma wannan bayanin matuƙar kana a cikin lokacin to zaka iya kai ta shafa akan huffinka in dai ba janaba ta same ka ba. Wa an Abi Bakra radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Bakra, yardar Allah ta kara tabbata a gare sa, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, annahu rakhasa lil musafiri, lallai shi manzon Allah yayi sauƙi ga mai balaguro salasata ayyamin, kwanaki guda 3, wa layaliyahunna, da darerayinsu. Walil muqimi yawman wa layla, wanda kuma yake a gida yana da ini guda da dare. Idza tatahhara, idan yayi tsarki, falabisa khuffaihi, sai ya sanya khuffinsa, an yamsaha alaihi ma, yayi shafa akan su. Har yanzu wannan hadisin suna ƙara tabbatar mun da cewa mi shafa akan khuffi wanda yake a gida kwana guda ke gare sa, wanda yake balaguro kwana 3. Sannan kuma sharadin shahwar shine mi ya zamanto su shakkin kasa ta a lokacin da kake da mi, kake da tsarki. Ba wai sharadin ba ne sai kayi arwalla kai tsaye ka sa kofin, a ko da arwallar ta bushe, an gane kin, ko da a ce bayan awa 2 ne kai arwalla, matuƙar dai kana da arwalla lokacin da ka sa kufin, to shikenan hukuncin ya hau. Kuma za a kilga ne da daidai lokacin da ka sa kufin, ba daidai me ba, ba daidai lokacin da kai mi ba, kai arwallar ko kuma kai tsarkin. Hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin, Maliki cewa wa an Ubay ibn Imara, an karbo daga Ubay ibn Imara radiyallahu anhu, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, annahu qala, lallai shi ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amsihu ala al-khuffaini, shin zan iya in yi shafa akan khuffi? Qala, ya ce na'am, eh, yawman, kwana guda. Qala yawman, ya ce kwana guda zan yi ina shahawa. Qala na'am, ya ce eh, kwana guda. Qala, ya ce wa yawmaini, ina iya kuma in ƙara kwana biyu, in yi kwana biyu. Qala na'am, ya ce eh. Qala wa thalathata ayyamin, ina iya in yi kwana guda 3. Qala na'am, ya ce eh, wa ma ita da abun da kaso. Dan ya ishi manzo Allah ko? To da abun da kaso dai kai, in ma mai kwana miliyan kake so sai kai ta yi. Jayyid. Akhrajahu, da a ce wannan hadisin ya inganta da akwai matsala. Akhrajahu Abu Dawud wa qala laysa bil qawi, ya ce wannan hadisin baya da ƙarfi. Kun ga daɗin a ce hadisi da ifi ne kenan, an hutar da ku. An gane ke ko? Kun ga da mun shiga wani rikici, to ga hadisai can sun wuce kaza da kaza, yanzu manzo Allah ya ce lokacin da kaso. Kuma sannan me yake da suna, an karantar da mu cewa yana ɗaya daga cikin ladabi ga malami kada ka kure sa, ka cika yawan masa tambaya wadda ba ta da amfani, kamar yadda asar suka zo na idan suka yawaita manzo Allah tambayoyi marasa amfani sai ya hushi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Nan muka zo ƙarshen shahawa akan khuffi. To kun tuno ko hakun manta? Nace akwai khuffin da ya cika khuffi ne, shushat ce lahiya lau, amma sai dai in kasa ta ba za ka yi shafa akan ta ba. Wace irin shushat ce? Aha, jazakumullahu khairan. At-takbir. Shine sushet ko kuma al-khuffi wanda aka yi da abubuwan da ba su halatta ba. An gane da kyau ko? Duk abin da bai halatta ba aka yi susheta da shi. Wasu malumai akwai wanda suka gani a ya halatta, wasu malumai suna ganin me bai halatta ai mi ba, a yi shahwa da shi ba. Wa zai ba mu wani misali? In mun zo sai mu kawo dalili. Wa zai ba mu wani misali? Aha, a wanda ba halal ba, wata alade, wancan ya shige gaba ɗai, shi gaba ɗai ne ya kawo. Duk abin da baya halatta a cisa, fatarsa ai ba ta halatta amfani da ita, matuƙar me, matuƙar dai ba an je mai ta ta hanya wadda muke suna shari'a ta hukumta. Fatar alade ma malamai suna ganin ita ba ta jemewa ko kaɗan. An gane da kyau ko? Kamar yadda muka gani, ma quti'a min al-bahimati Yake da suna faqad tahurat ko idza dubigha al-ihabu faqad tahura. To akwai malaman da suke ganin hatta wanda yake dabba wadda bata halatta a ci ta bayan aka hudda fatar ta ya halatta aimi ai amfani da ita. Ma sai dai magana mafi inganci shine duk dabbar da take haramun to haramun ne amfani da mi da sauran gabobin jikinta. Wancan ana bayanin mushe na abun da ya halatta a ci ne. An gane da kyau ko? Jayyid. To wani misali na biyu shine su shatta sata ko hufi na sata. An gane da kyau ko? To kun ga barawun kubuttai kenan su ba su cikin wannan saukin na shafa akan hufi. Dukkanin wannan dalilin sa shine ka'idar da suke cewa la tustabahu ar-rukhsatu fi ma'siya, la tustabahu ar-rukhsatu fi ma'siya. Wannan ka'idar kulliya ce, idan ka haddace ta zaka walwale matsaloli masu yawa. Ba a halatta rahusa a cikin sabon Allah. Bari ba ku misalin da bai da alaka akan huffi. Malumai sun tattauna, idan kana balaguro ya halatta kai ƙasar ko? To wanda suke cikin balaguro na sabon Allah fa za su zo, za su je a wajen taro na LGBT, taron ƴan liwaɗi da maɗigo, suna a bisa kan hanya, ya halatta su yi ƙasar ko bai halatta ba? La tustabahu rukhsatu fi ma'siya. Allah yayi sauƙi ne, shi kuma suke cewa sauƙi ba a yin sagami a wajen sabon Allah. Kenan wanda yake cikin sabon Allah ba a masa rahusar da Allah ya bata mi bata shahuwarsa. To shine suka ce takalmin swata ko hufi na swata idan mutum ya sasu bai halatta yami ba, bai halatta ya shafa akan su ba. Wannan shine a taƙaice bayani akan wannan. Akwai labarin da nace mu tattauna wanda yake labari ne mai matuƙar hadari, wanda kamin in hau minbari akwai mutane guda biyu da suka tuntube ni akan yana da kyau a ɗan yi bayanin wannan. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makarantar, Abdulmutallib, Alhaji Abdulmutallib yana na ina tsammani ya mini bayanin tun kwana biyu da suka wuce. Bayan shi kuma kamin sallar Juma'a akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake da suna yanzu Libi yake, yana ambasad ta Libi can yake aiki, shi ya turo min da vocal da bayanin yadda abun yake. Ya ne al'amarin yake shine an samu wasu daga cikin ɗalibai da kuma 'yan societe civil, 'yan horar hula da suke yanzu ma suna akan hanya ta zuwa taro na 'yan LGBT, taron 'yan luwaɗi da maɗigo da ake yi a ƙasar ina, a ƙasar Switzerland, ƙasar Swiss. Taron za a yi sa le 15, ma'ana 17, 15 ga wannan watan. Yace yanzu haka mai bayanin ya ce yanzu haka suna a ƙasar Ethiopia, suna akan hanya, ba su isa a Switzerland ba. Yace yana so a yi bayani a faɗakar da gwamnati da kuma sauran 'yan horar hula da kuma iyayen ɗiya. Yace dan me yasa ya ce a faɗakar da iyayen ɗiya? Na farko ya ce waɗannan yaran da aka tai da su akwai wanda ba su ma san taron me za a tahiya ba. Yace kuma akwai wanda in ma sun sani to iyayensu ba su san da za a tai taron ba. Yace haka 'yan horar hula da aka kawo zancen suka tattamna suka ce ko kaɗan ba za mu yadda ba, sai aka samu wasu munafukai daga cikinsu suka mi suka laƙe suka ba da baki na Nijar za ta mi za ta halarci wannan taron. Wannan ɗaliban HDN da aka tai da su za su mi za su yi presentan 'yan Nijar ne akan cewa 'yan Nijar suna goyon bayan mi, suna goyon bayan maɗigo da luwaɗi. Allah ya isa. Idan suka je ma'ana sun yi presentan mu ne, sun jagorance mu ne. Da Allah mun yarda da wannan? Ba mu yarda ba. Kina wannan jan kunnuwa ne. Mu san da cewa da farko shi haraka ta luwaɗi da maɗigo haraka ce wadda matsala ce wadda ba ta shahi masu yi kawai ba, a'a ta shahi hatta wanda busu ji busu gani ba. Matsala ta maɗigo tana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Manzon Allah yake cewa babu wata al'umma da alfasha za ta yaɗo a cikinta. Dan Allah akwai alfashar da ta kai liwaɗi da maɗigo? Babu ta. Domin a cikin haddi na addini babu wani haddi da ya tsananta kamar haddi na 'yan luwaɗi da maɗigo. Kun sanya ne haddin su yake? Za a musu yanda aka ma mutanen Annabi Lot. Ya za a musu? Za a dibi dutse ko kuma bene wanda yake kowanne tsawo, a je a can sama a sako su, ana sako su kuma a biyo su da duwatsu, a musu ruwan duwatsu, suna faɗuwa duwatsun su taushe su. Wannan shine haddin su. Akwai haddin da yake wannan tsanani da a nuna mana girman laihin. Manzo Allah yake cewa babu wata al'umma da alfasha za ta yadu a cikin ta face dalilin wannan Allah ya jarabce su da yunwa da hori da wasu cututtuka wanda a can da ba a san su ba, a lokacin kakannin su ba su san su ba. Da Allah akwai wannan cututtukan ko babu su? To wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Ashe Wannan jagorancin da suka yi, su san da cewa in ma su sun yarda da fitinar da Allah zai jarabce su da ita, to mu ba mu yarda ba, domin wannan abin ya shahi kowa, ya shahi hatta dabbobin da suke rayuwa a cikin ƙasar mu, domin dalilin wannan Allah zai yi hushi da mu. Yanzu muna a cikin matsala, dalilin wannan matsalar za ta iya karuwa. Da ƙarshe ina faɗakar da iyaye akan cewa yana da kyau su bi diddigin inda iyayensu za su, inda ɗalibansu, inda ƴaƴansu za su je. Domin mafi yawanci iyaye da sun ji an ce haraka ta Turai, da an ce za a je Turai, to shikenan hankali ya tashi, shikenan suna ganin yaransu za su je ne su kwaso mi, su kwaso arziki su kawo musu, ko kuma a yaran sun samu ɗaukaka. Ina ɗaukaka za ta samuwa a cikin sabon Allah? Ina ɗaukaka za ta samu a cikin hanya ta haram? Wani malami yake cewa watti lirijlika qabla al-khatwi mawdi'aha fal 'aynu tubsiru ma la tubsiru al-qadam. Yake cewa duk inda zaka sa kafa, ka sa ido ka diba ina ne zaka, Swiskin nan ina ne zaku. Ita ce mi malamai suna ganin ita ce a nan ne fadar shaidan take. Dan Allah wanda ya je fadar shaidan akwai wanda ya kai sa zamantowa a sararre? Babu irinsa. Kina iyaye su kula, dan an ce yayanku za su je a ƙasashen Turai, ba shi ke nuna za ku samu ɗaukaka ba. Dalilin wannan takan iya su je su kwaso ma mutane wata musiba wadda Allah ɗaya ya san iyakarta. Sannan kuma muna kira zuwa ga hukuma, in tana iya yiwuwa a maido da waɗannan mutanen da suka je kamin su isa, domin yanzu ba su isa ba. Domin wannan labarin an gaye shi ma hatta a cikin BBC. Kenan inda dama a maido su, a sanar da su ba da sunan Nijar suka je ba, in kuma suka komo in ba sun tuba ba a hukuntar da su. Muna fatan Allah ya shiryar da su. Duka ba abin da yake ja wannan wallahi in ba son duniya ba. Son duniya, Allah ya raba mu da son duniya. Allah shi eh.
Su zai taso ƙarƙashin hukuma ne ko kuma zaman kansu ne?
In an ce ‘yan horar hula, an gane da ke ko ‘yan horar hula suna da alaƙa da mi, da sauran, suna da partenariya da sauran mi, da sauran ƙasashe wanda su zaman kansu suke yi. Tunda ‘yan horar hula gwamnati ke biyan su, ba gwamnati ke biyan su ba. An gane da kyau ko? To nan kun ga su zaman kansu suke yi, kenan suna da damar su je tarurrukan da suke so. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ba da sunan gwamnati suka je ba, sai dai sun je ne da sunan wa? Da sunan Niger. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.